Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya 'yan uwa masu albarka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau ina so zan yi magana ne akan wani abu mai matuƙar muhimmanci wanda ya shafi rayuwarmu da ma lafiyarmu. Wato illan zubar da shara a magudanan ruwa.
Ya ku 'yan uwa, mu sani cewa magudanan ruwa an gina su ne domin kwararar ruwan sama da na ban ruwa, domin kare mu daga ambaliya da tsafta.
Amma abin takaici, wasu daga cikinmu sun maida shi wajen zubar da shara kamar su roba, ledar ruwa, tarkace da wasu sinadaran a magudanan ruwa. Wannan ɗabi'ar tana da mummunar sakamako da ya kamata mu fahimta. Da farko, toshewar magudanan ruwa ka iya jawo ambaliya yayin damina. Gidaje suna rubtawa, mutane suna yin asarar dukiyoyinsu, wasu ma da rayukansu. Na biyu, yaɗuwar cututtuka kamar su malaria, cholera, typhoid na ƙara ƙamari saboda tsayawar ruwa waje guda na samar da mafaka ga sauro da ƙwayoyin cututtuka. Na uku, gurɓatar muhalli da ruwa yana illata dabbobi da tsirrai. Wannan na barazana ga abinci da ruwa mai tsafta da muke buƙata a kullum. Na huɗu kuma, gwamnati tana kashe kuɗi da lokaci wajen gyara hanyoyin da aka lalata da kuma sake buɗe magudanan ruwan da aka toshe. Wannan kuɗin da ya kamata a yi amfani da su wajen inganta rayuwarmu, an koma ana amfani da su wajen gyaran laifin da hannunmu ya haifar. Ya ku 'yan uwa masu albarka, ya kamata mu ɗauki wannan batu da muhimmanci, mu tsaftace muhallinmu, sannan mu aje sharanmu a inda suka dace. Kuma mu sani tsafta rabin imani ne, haka kuma kare muhalli alkhairi ne ga kowa da kowa.
Allah ya ba mu ikon kare muhallinmu baki ɗaya.